Zan fara magana akan wani abu da ya kamata a ce kowace mace a cikinku tana amfani da shi. Malamai suka ce yana da amfani mai matuƙar mahimmanci wajen ƙara wa mace lafiya da gyara mata jiki. Domin shi wannan abin na farko a matsayin abinci ne. Sannan kuma wannan abin na biyu, duk wani matsala da mace take da shi a jikinta, ko da cuta ce irin cutar da ake gani na qurhatul ma'addada, shine macen da take fama da cuta na ulcer wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ko matan da sai ta samu ciki sai ta fara ramewa tana lalacewa, ko matan da sai ta fara shayarwa sai ta dinga lalacewa, ita tana baya ɗan yana. Me ake cewa tahniya? Wasu abubuwa ne da a Hausa malamai suka ce za a iya fassara shi da sunan gumba, amma a Larabci yana ɗaukan ma'ana da tahniya. Wasu sukan ce tahniya binun, wasu kuma suka ce tahmiya bimimu. Wannan tahniya abubuwa guda shida mace take haɗa shi a waje ɗaya. Yana ƙara mata lafiya, yana gyara mata fata, yana gyara mata jiki. Kuma idan mace tana da wani matsala a jikinta na ciwon yunwa, tahmiya yana gyara ta, musamman mata waɗanda suke fama da cutan da yake yawan ramar da su. Tahniya yana da kyau. Da me ake amfani wajen haɗa tahniya? Na farko suka ce da simsim. Sai ki samo simsim, sai ki soya shi, sai ki samo gyaɗa ana ce masa fulis sudani, sai ki soya shi, sai ki samo cikwi. Waɗannan abubuwa, sai kuma ki samo zuma. An samu guda nawa? Ha? Na farko an samu gyaɗa, na biyu an samu riɗi, an gane? Sannan na uku kuma sai ki samo cikwi. Sannan na huɗu suka ce sai ki samo aya. Amma shi aya sai an soya shi tukunna ake niƙa shi. Sai an soya shi sai a niƙa shi. Sai ki samo kuma alkama, sai a niƙa shi. Wannan shine ake ce masa tahniya. Yanda suke masa shine suna sa zuma ne akan wuta. Idan aka sa zuma akan wuta, lokacin da aka haɗa waɗannan garuka aka niƙa su, idan zuman ya fara narkewa, wasu kuma suna sanya zuma a siga, amma mafi yawan masu sa zuma sun fi yawa. Sai a ɗauki wannan garin ana zuba shi a ciki ana gaurayawa. Wannan shine suke ce masa tahniya. Akwai kuma tahniya waɗanda mutanen ƙasan Sudan suke da abu guda biyu rak. Ana samo riɗi, a samo gyaɗa, a niƙa su waje ɗaya, a dafa siga. Idan siga ya narke, sai a zuba a ciki a gauraya. Aka zuba aka gauraya, sai a sauke shi a busar da shi. Aka busar da shi, sai mace ta dinga yankansa tana cinsa kaman halawa tare da shayil akbar. To duk waɗanda aka yi shi yana yi sunansa tahniya.